Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da baza komarsu a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka ba tare da an taka musu birki ba. Duk da dai a ɓangaren jami'an tsaro suna bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su game da gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Da farko dai za ku ga bidiyon irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin zarafin al'umma. Sannan kuma kazalika da irin yadda 'yan bindiga suka koma suka canza sauya salon ta'addanci, irin yadda suka koma suna fyaɗe da matan mutane a gaban ku, kuna ji kuna gani. 'Yan bindiga za su yi lalata da matan ku ko kuma 'ya'yanku ko kuma 'yan uwanku, kuna ji kuna gani, kuma a gaban ku ba abin da kuka isa ku yi. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin wasu kalamai da 'yan bindigan suke ci gaba da fartawa. Sannan kuma kazalika dai wannan tsoho, kamar yadda za mu kai ga sako muku bidiyon wani tsoho, za ku ji irin yadda baba tsoho ya fusata yake bayyana irin takaici da kuma lunkunci da 'yan bindiga suka jefa su a ciki. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda ake magana akan cewa batun wato ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Christopher Musa akan cewa zai yi murabus, ma'ana dai zai ajiye mukamin sa duba da irin halin kunci da arewacin da ƙasar ta Najeriya ke ciki. To dai gaskiyar magana ta fito akan cewa shin da gaske ne ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Christopher Musa zai yi murabus, ko kuma a'a, kawai jita-jita ce? To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku 'yan takaitattun bidiyoyi game da 'yan takaitattun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa ‘yan Najeriya, tun da Tinubu har zuwa Dauda Lawal Dare da ya ce ba sulhu. Ka san kowace igiya ta yi tsada, uwa ta yi bata haɗa rijiya ba. A halin yanzu kuna gani, ‘yan uwa, yadda gwamnati ta tete tana ƙarya da sojoji da ‘yan banga an kashe Hillani Kuncin Kalgo. Ku diba ku ga abun kunya, an kashe Hillani, ana haɗi ga duniya ana ta ƙaryar banza. Amma ga bindigun 'yan banga a halin yanzu ga hannu wanda gwamnati har yanzu bata nuna mana bindiga ta mu wadda ta ɗauka ba ko bullet. Kuma an yi ƙarya an ce an kashe baƙin sifindi, a halin yanzu gashi nan a duƙe ga hilin Allah, kuma kun ce kun kashe Iliya Mai Rasha. To ga Rasha taku da ya ɗauko, ga carbunan da kun ka gudu kun ka bari ba dan Allah ba dan baƙa wuta. Sannan ga makarrabai nai, kun ga wani ma can da bindigunsu har da jan kyalle ga sunan, duk wanda kun ka gani da jan kyalle wanda an ka an sace hannun kattin banza. So a halin yanzu muna son gwamnati ta hito ta nuna mamu shin wani Iliya Mai Rasha ta kashe, ko bakin sifindi ko wani babaye ko wani wane ne. Ga su a hilin Allah, ga Rasha da an ka ansa hannun 'yan banga, ga carbin gwamnati kattin banza. Yau gwamnati, ba 'yan bangan da kin ka ɗauka za ki biya albashi ba, ki biya mu tukuici sannan ki biya mu albashi. Ku nuna mamu ga carbin gwamnati mai tauraro ta so ta ba su rai banza. Ku nuna masu bindigunsu, ga su nan a sama, masha Allah. Insha Allah, nasarun minallahi wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin. Da nasara Allah muke aiki, kuma gashi Musa Musa a kansu. A hali yanzu gwamnati, ki diba ki gani asarar da kika yi, ba mu mun kai ba, ke kin ka mu asara. Duk wanda kun ka ce ba shi, gashi ga hili, kowa da kowa, ga kwantenar da sun ka juta sun ka bari nan. Sa nasru minallahi wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin, wallahu khairul wasilin. A halin yanzu Allah na
Yawa da bindigogi su zo suna kashe mu, suna yankan mu. Shugabannin Najeriya, Allah ebe maku albarka. Wasu malaman Najeriya, Allah ebe masu albarka. Masu mulkin Najeriya, sojoji ne, 'yan sanda ne, kwastam ne, 'yan siyasa, Allah shi la'ance ku, Allah shi ebe maku albarka. Wallahi ba wanda za a yi da kai. Abin da ya kai mu walakanci, kun ga amshi amshi amshi, wallahi ta gama da mu. Kadiba dattijan Izala na wani kowane sashi suna ji ana kashe mu, amma a yi kira su suke faɗin ga matsala. Ya an tashi wani miliyan 100 aka bashi, a bashi kujera toton aikin hajji mutum 50 ko fiye da haka. Wai kahirin su ka hana ya faɗi gaskiya. Wallahi Shehu Ɗan Fodiyo bai zo Makka ba, ka rage mai daraja. Haka Abdullahi Gwandu, ka rage mai daraja. Duk duniya muna da masu kamar su. Abinda sun ka rubuta gashi. Yau ga malaman Najeriya, Ga sojoji, ga 'yan sanda, ga 'yan siyasa, ga ministan tsaro, ba a taɓa kahiran shugabanni ba. Ku ɗauka ga waya ga ku ji tsoro. Ba a taɓa 'yan iska ba, munafikai duk duniya kamar shugabannin Najeriya. Wallahi ko ƙasashen duniya ba kahirai ba haka. Kuma Huzaifatu bin Yamani ya ce za ku wasu shugabanni, wallahi duk dukiyar da aka gare ku sai sun raba ku da ita. Duk dukiyar da aka gare ku, daɗa zinariya ce, doki ne, shanu ne, awaki ne, sai sun haɗa kai duk a sace mama kuɗaɗe. Kuma abun baƙin ciki, Annabi ya ce Huzaifa ya faɗi, kuma a hana mu buɗa, a hana mu kiyo, a hana mu sana'a, a hana mu bin hanya. Yanzu dan ina kahiri shege ɗan iska in ƙi faɗin haka, ka ci ubanka in baka mai yankan rago ba. Allah ya ne albarka. Duk iyaka kake ka raba ni da duniya, to ai da Allah zan koma. Fir'auna da yake ilimi shi a wani abu, ‘yan sihiri sun san sihiri, suna da wani shugaba har ya makance. Sai suka ce, to ga wata aya ta bayyana, duk abin da ka karantar da mu mun yi. An yi ta kuwa da farko, an yi ta kuwa, an yi zaton Annabi Musa zai cin nasara. Amma lokacin da Annabi Musa ya jefa sanda ta yi, wallahi duk ta haɗa abin da sun kai. Kuma ga ta nan kwanci ana kuwa mu, mai gida. Mi kace? Kun ji biyayya ko? In abu ya kiya, wanda ya sa abu aka zuwa. Ya ce to ku diba ku gani, duk abin da ta haɗe cikinta ya tashi. Sun ka ce mai gida bai tashi ba. Ce ta ku yi saranda. Ba sihiri ba.
To masu sauraro, kamar yadda kuka kalli bidiyon 'yan bindiga da kuma bidiyon irin yadda wannan baba tsohon ya fusata duba da irin halin kunci da 'yan bindiga suka jefa su a ciki. A bidiyon farko kun dai ji irin yadda 'yan bindiga suka fito suke ikirari akan cewa duk wasu ikirarin da sojoji suke akan cewa an kashe musu manya-manyan kasuwar goma 'yan bindigan su, sun karyata akan cewa ƙarya ne, kuma kun ga bidiyon sun sake. Wanda dai wannan ba shine karon farko da jami'an tsaro ko kuma mu ce da gwamnatin Najeriya ko kuma mu ce da ake bayyana rahotanni akan cewa an kashe manya-manyan kasuwar guman 'yan bindiga, kuma daga baya kaga sun fito sun yi bidiyo sun bayyana akan cewa ba kashe su ba. Wannan ba shine karon farko da 'yan bindigan suke musanta irin zarge-zarge da ake cewa an kashe musu kwamandoji ko kuma an kashe musu wasu shugabanni, domin ko a baya sai da wasu 'yan bindiga ma suka fito suka yi bidiyo inda su karyata jami'an Najeriya akan cewa ba kashe su ba, suna nan da rai. Sannan kuma kazalika dai Kacalla Yalo shi ma dai ya fito ya saki bidiyo inda ya bayyana akan cewa ba shi aka kashe ba, yana nan da ransa. Sannan kuma haka zalika dai kun dai ji irin kalaman da wannan baba tsohon yake akan irin halin kunci da arewacin ƙasar ta Najeriya ta tsinta kanta a ciki. Kun dai ji irin yadda yake ci gaba da tofa albarkacin bakinsa da kuma nuna ɓacin ransa. To amma shin masu sauraro, irin waɗannan matsaloli da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, shin laifin na suwaye? Shin laifin na al'umma ne, ko kuma a'a laifin shugabanni ne, ko kuma a'a laifin jami'an tsaro ne, ko kuma a'a laifin gwamnati ne, ko kuma a'a laifin malamai ne, ko kuma a'a laifin sarakunan gargajiya ne? Wannan tambayan muna yi muku ne ku masu sauraro. Muna so don Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kun a naku tunanin wannan matsalar daga ina take? An san cewa tabbas al'umma suna da irin nasu matsalolin da suke takawa, musamman waɗanda ba su san ciwon kansu ba, domin har yanzu a arewacin Najeriya da dama daga cikin 'yan arewacin Najeriya ba su san ciwon kansu ba, ba su san me yake damun su ba. Lokacin zaɓe ya zo da ya kamata su mai da hankali su zaɓi shugabannin da za su iya kare rayukansu da kuma dukiyoyinsu, amma ina, har yanzu sun koma suna nan dai sun rasa ma me ke damun su, kuma a halin cewa su aka fi kashewa. Domin a cikin mutanen da ake kashewa a Najeriya, 'yan arewacin Najeriya daga cikin kaso 100, kaso 80 waɗanda ake kashewa 'yan arewacin Najeriya ne. Sannan irin ci gaba da kuma irin kayan more rayuwa da kuma irin inganta tsaro da kuma ci gaba da ake samu a Najeriya, arewacin Najeriya ita ce koma baya. Me yasa 'yan arewa ba za mu farka mu gyara ba? Me yasa 'yan arewa ba za mu farka mu san me yake damu, me yake mana ciwo ba, ko dun 'ya'yanmu nan gaba su tashi su yi alfahari? Me yasa ba za mu zo mu haɗa kai mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin sanin wasu irin shugabanni ya kamata mu zaɓa su mulke mu ba? Me yasa ba za mu cire kanmu daga ƙyashi da hassada da kuma mutuwan zuciya ba? Domin fa tabbas arewacin Najeriya, matuƙar idan ana buƙatar gyara arewacin Najeriya, dole sai 'yan arewacin Najeriya da kansu ya kamata su fara gyara zukatansu. 'Yan arewacin Najeriya su ya kamata su fara gyara, domin matuƙar idan 'yan arewacin Najeriya suka gyara, to muna da tabbacin cewa Shugabanni da gwamnati dole za su dinga jin tsoron su bar arewacin Najeriya ya ci gaba da faɗawa a cikin mawuyacin hali. Amma matuƙar idan 'yan arewa ba su gyara ba, to haka za ci gaba da tafiya. Amma idan aka ce a yau an waye gari 'yan arewa sun gyara, sun san me yake damun su, an cire hasada da ƙyashi da ciwon, an cire hasada, ƙyashi da sanin abin da ke damun su, da kuma nuna cewa duk abin da ya shafi ɗaya kamar ya shafi arewacin Najeriya ne, to fa tabbas za mu iya samun ci gaba. Sannan kuma haka zalika dai, a halin da ake ciki dai, raɗe-raɗe da ake yaɗawa kan cewa ministan tsaro Christopher Musa zai yi murabus. A halin da ake ciki dai, gwamnatin ƙasar ta Najeriya dai ta fito ta yi wasu bayanai. Ana dai ta yada akan cewa ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Christopher Musa zai yi murabus duba da halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki, inda fa an ƙaryata akan cewa kawai jita-jita ne. Gwamnatin tarayya ta ƙaryata rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa ministan tsaro Janar Christopher Musa Gwabin mai ritaya yana shirin yin murabus daga muƙaminsa na babban ministan tsaron ƙasar ta Najeriya. A cikin wata sanarwa da ofishin ministan ya fitar a ranar Litinin 20 ga watan Yulin shekara ta 2026, ya bayyana rahotannin a matsayin ƙirƙirarren labari tare da kira ga jama'a da su yi watsi da wannan rahoton da ke yawo kan cewa Christopher Musa ministan tsaro zai yi ritaya. Gidan jaridar Vanguard ta kawo rahoton cewa mataimakiyar ministan kan harkokin yaɗa labarai Liakatun Babatunde ce ta sanya wa sanarwar hannu mai taken "Jita-jitar ƙarya kan mai girma ministan tsaro." Sanarwar ta ce ofishin ministan ya samu labarin wasu rahotanni da ke yawo a intanet waɗanda ke ikirarin cewa Janar Musa ya bayyana aniyarsa ta sauka daga muƙaminsa. Ta ce, "Muna bayyanawa ba tare da wata tantama ba cewa waɗannan jita-jita ƙarya ce tsantsa da aka ƙirƙira saboda mugunta." Ta ƙara da cewa Janar Christopher Gwabin Musa mai ritaya OFR na ci gaba da mai da hankali sosai kan nauyin da ke kansa tare da jajircewa wajen aiwatar da ajandar gwamnatin tarayya kan tsaron ƙasa da kuma harkokin tsaro. Sanarwar ta ce ministan ya ci gaba da sadaukar da kansa wajen kula da dabarun tsaron ƙasa da kuma sauke nauyin da aka ɗora masa, kamar yadda jaridar Blueprint ta tabbatar da hakan. Gwamnati ta kuma buƙaci jama'a da kafafen yaɗa labarai su tabbatar da sahihancin bayani ta hanyoyin hukuma kafin su wallafa ko kuma yaɗa su. Don haka maganar da ake yaɗawa akan cewa Christopher Musa zai yi murabus da kan mukaminsa, wannan kawai magana ƙanzon kurege ne kuma jita-jita ne. Christopher Musa yana nan akan kujeransa na matsayin ministan tsaro kuma yana nan yana ci gaba da hidimtawa ƙasa, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana. Haka zalika dai, ministan tsaro na Najeriya Christopher Musa ya bayyana rukunin mutane biyu da ke ƙara rura wutar matsalar tsaro a ƙasar ta Najeriya. Ya ce masu ba da bayanai da ake kira informer da masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya ne suka sa matsalar tsaro ta ci gaba da ƙamari a cikin ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Christopher Musa ya bayyana haka ne yayin taron da Platform Nigeria 26 wanda aka shirya a matsayin wani ɓangare na bukukuwan ranar dimokuraɗiyya, inda ya bayyana akan cewa informer suna ƙara rura wutar rikicin da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya. Ya ce ba zai yiwu a kawo ƙarshen matsalar tsaro ba idan har jama'a ba su ba jami'an tsaro cikakken haɗin kai da goyon baya ba. A cewar ministar, ƙungiyoyin ta'addanci da 'yan bindiga suna samun damar ci gaba da ayyukansu ne saboda wasu daga cikin jama'a na ba su taimako. Ya ce suna samun abinci, ruwa, bayanan sirri, man fetur da sauran kayan aiki da ke taimaka musu wajen gudanar da hare-hare. Ya ce, "Komai ya ta'allaka ne da jama'a. Idan jama'a sun shirya samun canji, canji zai samu. Idan ba su shirya ba, babu abin da zai canza a ƙasar ta Najeriya. Akwai mutanen da ke ƙarfafa da kuma tallafawa ayyukan ta'addanci saboda 'yan ta'adda da 'yan bindiga suna rayuwa ne a tsakanin jama'a. Su wane ne ke ba su kuɗi? Su wane ne ke ba su bayanai? Su wa ke samar musu da kayan aiki da dabarun gudanar da ayyukansu? Har yanzu mutane, har yanzu mutane ne." Kamar yadda Christopher Musa ya bayyana, ministan ya ce yaƙin zamani sun bambanta da na baya domin a yanzu maƙiyi baya bayyana kai tsaye, kamar yadda jaridar Vanguard ta rahoto. Ya ƙara da cewa wasu daga cikin mutanen da jami'an tsaro ke karewa na iya kasancewa su ne ke taimakawa masu aikata laifuffuka a ɓoye. Musa ya jaddada cewa duk ƙoƙarin da rundunar tsaro za su yi ba zai wadatar ba idan jama'a ba su bayar da bayanai da haɗin kai kai tsaye ga jami'an tsaro ba. Christopher Musa dai yana ƙara kira Ga al'umma, musamman ma masu taimakawa 'yan bindiga da ta'addanci a Najeriya, kan cewa su gaggawan tuba, sannan kuma su komo suna ba wa jami'an tsaro bayanan sirri, domin matuƙar aka kama duk waɗanda suke ba wa 'yan bindiga bayanan sirri, to hukuncin su ɗaya ne da 'yan bindigan. A wani gefen ma sun fi 'yan bindigan ma laifi, domin su suke ƙara rura wutar rikicin, saboda su suke ba wa 'yan bindiga bayanai, su suke kai musu makamai da abinci da kayayyakin gudanarwa ne da kullum, wanda hakan ke ƙara masu ƙarfi gurin ci gaba da gudanar ta'addancin su a ƙasar ta Najeriya.